أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ciyawar za'afaran ciyawa ce wacce take da matuƙar amfani da tasiri da kuma fa'idoji muhimmai ga lafiyar ɗan adam. Ana amfani da ita ta hanyoyi da dama ɓangaren jinyar cututtuka da dama. Amma a yau insha Allahu zan yi bayanin yadda ake amfani da ita ta ɓangaren ƙarin ƙarfin namiji da ƙarin ni'ima ga mata da kuma sha'awa. Wanda yake buƙatar ƙarin ƙarfi ko magance matsala ta raunin gaba ko rashin sha'awa ɓangaren namiji ko mace. Wannan fa'ida insha Allahu yanda ake amfani da ita shine za a samo ciyawar za'afaran kamar yadda kuke ganin hotonta, haka take zuwa. Ana samun ta kuma a wasu Islamic chemist. Idan aka samo ta, za a riƙa ɗiban teaspoon, yawwa, cikin teaspoon aka sa teaspoon za a ɗebo, sannan a samo tafasasshen ruwan zafi ƙaramin kofi, sai a zuba a ciki, a bari ta minti 15, sannan a tace a shanye ruwan. Haka za a yi na tsawon sati ɗaya kacal. Tsawon sati ɗaya kacal mace ko namiji duk za su yi amfani da wannan fa'ida. Sannan kar a yi amfani da shi ya wuce tsawon sati ɗaya. Tsawon sati ɗaya kacal, abin da mutum ya gani na result zai iya tuntuɓar mu insha Allahu domin ƙarin bayani. Amma insha Allahu cikin sati ɗaya nan idan mutum yana tafasawa ko kuma yana haɗa da ruwan zafi tafasasshe yana jiƙa minti 15, sannan ya sha bayan ya ci abinci. Yana da kyau mutum kafin amfani da shi ya zama ya ci abinci, kuma lokacin amfani da shi shine da daddare. Za a yi tsawon sati ɗaya domin fa'idantuwa da amfanin wannan za'afran domin ƙarin ƙarfi, kuzari da kuma maganin rashin ni'ima ko ƙarancin ni'ima ɓangaren namiji ko mace. Allah ya sa mu dace. Sannan idan ana amfanuwa, kar ku manta ku yi like, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka, ku danna ƙararrawa domin fa'idantuwa da mu a duk lokacin da muka ɗora sabon bayani. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.